Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake sa mu farin ciki, yake ƙara sa mu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka. Za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Muna amfani da wannan dama wajen sanar da al'ummar birnin Maiduguri cewa mun buɗe sabon ofis a nan Baga Road opposite Taj Bank. Sai kuma ofis ɗinmu da ke birnin Ngaoundéré na ƙasar Kamaru, shi ma mun sake buɗe shi. Sannan mun samar muku da ofis a birnin Kwatano na ƙasar Benin. Sai kuma ofis ɗinmu da ke birnin Injamena, inda shi ma muka sake buɗe shi. Muna nan muna ci gaba da ayyuka a waɗannan sabbin ofisoshin da muka lissafa. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala.
Shirin Matar Mijinta a satin da ya gabata.
Wannan ɗin ce Baba Umar Faruk Safiya? Almajira ce fa.
Dala sakanni Hajiya, gaya mata daga zuwa neman bara ta kama ta riƙe ni.
Safiya, Safiya. Ya Safiya, sake ta. Zo nan, sake ta, ya haƙuri. Ya
Kawai
Ya haƙuri, ya haƙuri, tashi, tashi.
Tabbas na ji daɗin jin wannan kalma daga bakinki. Auren so ne ya haɗa mu, kuma na miki alƙawari zan riƙe ki amana.
Na yi sa'ar miji, kamar yadda kowa ke faɗa tun daga ranar da aka yi mana baiko.
Kina ganin wani saurayin kika ce Umar Faruk ɗin ki ne. Yanzu kuma Safiya, daga ganin wasu sai kuma ki fara zargin cewa ahalin Umar Faruk ne?
Umma, ina da tabbacin wani wala a hankalina nake ita ce. A hankalina nake ita ce.
Wannan tsohuwar almajira ce, kuma ta ce miki ba ita bace ba. Da shekarunta sai ta yi miki ƙarya?
Shi ne abin da yake ban mamaki ya ɗaure min kai. Amma ina da tabbacin wallahi ita ce.
Haka Allah yake ikonsa. Amma sai dai maka fatan Allah Ubangiji ya zaɓa maka wacce ta fi Safiya zama alkhairi a gare ka.
Ba amin ba. Ba na fatan Allah ya canja min da wata kowace ce.
Na yi duk yadda zan yi domin ba ta shawara a kanka. Ta ki ɗauka.
Ina so ki yi sama da yadda za ki iya.
Allah ya kawo miki saurayi har ƙofar gidanku. Har yana neman yadda zai yi ki ba shi shawara akan ya so wata.
Kin gani ko? Ke ma da kanki kin faɗa.
Neman soyayyan wata yake daban ba ni ba.
Ƙanwata, burin kowace ‘ya mace ta yi aure gidanta za ta ji daɗi. Ba fa kya buƙatar dogon tunani, saboda kin san ba ta son shi. Kar ki yadda a yi 2-0, ke ki rasa ita ta rasa.
Idan kika karɓi soyayyata, zan maye gurbin sharrin da ya miki da alkhairi. Zan kula da ke. Sannan zan cika miki dukkanin wani burinki.
Matar mijinta ce.
Kamar na san fuskan nan.
Za ka iya gane fuskarta don ba mu jima da haɗuwa ba.
A ina ne ma?
A restaurant kuna tare da Safiya Habib da kuma ƙawarta Aisha.
An yi haka, an yi haka. Ashe da kai nake waya.
Ƙwarar gaske kuwa. Na karɓi lambar ka ne a hannun Aisha saboda akwai wata magana da nake so mu tattauna.
Ok, a to shikenan, mu je office ina.
A'a, ina ganin ba sai mun ƙarasa ba saboda maganar tawa tana buƙatar sirri kuma ba wata mai tsayi ba ce.
To shikenan, ina jin ka.
Don Allah taimakonka nake nema akan ita Safiya ɗin. Ina so ka taimaka min na samu soyayyarta da kuma amincewarta da ni. Idan har kai min wannan taimakon, ko nawa kake so a duniya zan iya baka idan kana buƙata.
Gaskiya ka yi haƙuri, ba wannan magana. Ko me za ka bani? Duk duniya in za ka bani, ba zan iya haƙura in bar maka ita Safiya ba. Saboda ina son ta kuma yanzu a shirye nake na aure ta.
Kulawa da ƙauna matar mijinta, aminci da yarda matar mijinta, matar mijinta.
Yanzu misali idan na mutu ya zaki ji?
Idan Allah dan Annabi, me yasa kake son yi min yawan wannan tambayar?
Amsoshin tambayar ne suna da matuƙar muhimmanci a tattare da ni. Shi yasa nake miki su.
To ni ma gaskiya ban sani ba, amma insha Allah ba za ma ka mutu ka bar ni ba.
Amma mutuwar ta zo ai tare za mu mutu.
Ko ba abun nema ma tare ba, in ka mutu wallahi zuciya ta buga za ta yi.
Ai ni ba zan mutu in bar ki ba. Tare za mu yi soyayyar mu, mu rayu tare, mu mutu tare a cikin soyayyar mu, kuma idan mun mutu tare mu tashi aljanna mu ɗora.
Allah ya amince.
Amin amin. Na zo miki da albishir mai daɗi.
Na me ba?
Ina so ki magana da mutanen gidanku a bani lokaci domin na aiko iyayena a yi magana auren mu ni da ke.
Da gaske kake dan Allah?
Da gaske nake. Ba zan tsaya ina ta Ɓata lokaci akan ki ba. Idan har kin shirya, ni ma na shirya.
Ka san me yasa ba na son yi maka magana? Ba na so na takura maka ne kaga kamar na zaƙi.
Ba ki da wata matsala. In dai kin gaya musu lahiya lau. Idan kin shiga sai ki magana da su.
Insha Allah. Ba zan iya misalta maka farin cikin da nake ciki ba a yanzu haka. Duniya ta kusa kammaluwa.
Duk minti ɗaya, duk sakan ɗaya suna ƙara kusanta ni da abar sona, wato ke kenan. Ji nake kamar in janyo lokacin da za mu kasance matsayin miji da mata ni da ke.
Umar.
Na'am.
Ina son ka.
Ko kin faɗa ko baki faɗa ba, na san haka.
Don Allah ka ce musu jibin su zo da wuri.
Baki da matsala insha Allah. Bayan masallacin Juma'a yau haka kin zama mallaki na.
Allah ya amince.
Amin dan Annabi Muhammad.
To, alhamdulillah. Duk bayanin da kai mata ta gaya mana, musamman abin da ya shafi gidanku, sana'anka da iyayenka, wadda kuma na yi bincike na tabbatar da gaskiya ne ba ƙarya kai ba. Sannan ni ne dama na ce ta turo ka, saboda yadda take ya a gare ni, kai ma yanzu ka zama ɗana. Don haka na ga ya dace in kira ka domin in sanar da kai cewa duk lokacin da za ka turo, to ina so ka haɗo da kuɗin auren da kuma kayan auren gaba ɗaya a yi a wuce.
Insha Allah za a yi haka in Allah ya yarda.
To masha Allah. Sai kuma abu na biyu shine idan akwai wani shiri da kuke yi ko wani tsari na ɓangaren ka, to ina so ka sanar da ni saboda mu ga yadda za a tsara abu.
A ai duk abin da kuka faɗa shine abin da za a tsara. Mu ba wani tsari ta ɓangaren mu gaskiya.
To alhamdulillah. So duk lokacin da ka ga ya dace kana iya turowa.
To masha Allah, insha Allah zuwa jibi ma za a turo in Allah ya yarda.
To alhamdulillah. To Allah ya tabbatar mana.
Na gode.
Allah ya tabbatar.
Na gode, godiya nake.
Masha Allah.
Yau.
Ba zan taɓa yafe maka ba Umar Faruk.
Mai santare nufin buwaye za ya sha wuya.
Matar mijinta ce jure dafin wuya. Mai santare nufin buwaye za ya sha wuya.
Anti?
Ah, kanwata an tashi lafiya.
Kuna lafiya ƙalau. Ya aikin?
Lafiya ƙalau.
Zan ɗan je in dawo ne.
Okay. Ya ake ciki ne?
Game da me fa?
Maganar da muka yi da ke jiya.
Ok. Ai dama na ce ki bari zan yi tunani akan abun ko?
Aisha, ba a bori da sanyin jiki. Gwara a yi duk abin da za a yi.
Haka ne, amma ki bar ni in yi tunani.
Kar ki yi wasa da damarki. So ɗaya fa dama take zuwa wa mutum a rayuwa.
Insha Allah ba zan yi wasa da dama ta ba. Kar ki damu. Sai na dawo.
A dawo lafiya.
Allah ya sa.
Ashe magana ka ta wancan karan ba a gaskiya ka faɗa min ba kenan.
A lokacin ban tabbatar mata ba ne, a yanzu na tabbatar mata. Abu ɗaya ya rage shi ne in tabbatar wa duniya.
Kada ka yaudari kanka. Da ina mai tabbatar maka cewa ba zan taɓa bari wannan burin naka ya cika ba.
Me za ka yi?
Ba sai na furta ba, amma ina so ka sani matuƙar ina da rai. Ni ne mijin Safiya Habib.
Shekara nawa kai kana jarrabawa?
Wancan maganar baya ne. Wannan karan Allah zai ba ni nasara. Ina so ka sani ni idan ina magana ba na siyasa, abin da yake zuciyata nake faɗa. A ƙasan zuciyata ina maka fatan Allah ya haɗa ka da masifa da bala'in da zai sanadin rayuwarka.
Duk abin da ka roƙa wa wani, mala'iku su ma suna roƙa maka su ce ya Allah, abin da bawan nan ya roƙa ma wancan shi ma kai masa irinsa, ko alkhairi ko sharri. Na san ranka ne ya ɓaci, amma ka je na yafe maka.
Ba zan taɓa maka fatan alkhairi ba, ba zan ɗauke ka mutumin kirki ba sai ka haƙura da ita.
Tabbas ba zan bar wannan mutumin haka ba. Dole sai na ɗau mataki.
Matar mijinta.
An gane Islamic medicine santa ta karɓar magungunan Hausa.
Wannan cibiya tamu ta ɗan Ghana Herbal Medicine cibiya ce da al'umma suka san ayyukanta da kuma taimakon da take bayarwa akan matsaloli da suka shafi gangan cikin ɗan adam da kuma ruhin ɗan adam. Wannan cibiya, bayan in shahararrun magungunan da kuka sani, mun ƙara yin wani yunƙuri da bincike cikin littattafan magabata da kuma bincike na zamani, har muka ƙara gano muku magani da ke warkar da matsaloli ko matsalar HIV. Bayan wannan, wannan cibiya ta haɗa muku kek mai suna Islahil Umma. Magani ne da ke magance matsaloli na hauka kowanne iri, kama ga haukan aljanu ko na ƙwaya, da kuma matsala na kaifin basira. Bayan haka, kun san mu da shahararren maganinmu mai suna Gonorrhea Flusher, maganin da ke magance matsalar istimna'i da matsalar sanyi kowanne iri, da kuma abin da ya shafi wato matsalar rashin haihuwa da matsalar low sperm count, ma'ana ƙarancin maniyi ga namiji. Sannan wannan cibiya ba ta tsaya a nan ba, tana da shahararrun magunguna da suka shafi matsalan hawan jini, matsalan ciwon suga, matsalan ciwon koda, matsalan ciwon hanta, tare da sauran matsaloli da suka shafi gangar jikin ɗan adam da ruhin ɗan adam. Kai dai kawai in kana da damuwa ko matsala, ka neme mu a lambobin wayar mu ko ta hanyar WhatsApp ɗinmu. Da izinin Allah za ka sadu da shahararrun magungunanmu kuma ingantattu, domin magungunanmu muna haɗa su ne da ayoyin Alƙur'ani mai girma tare da itatuwa masu albarka waɗanda ake amfani da su tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Ya 'yan uwana mata, mu ma cibiyar Malam Ɗan Gana Herbal Medicine Center bata bar mu a baya ba, domin kuwa ta zo mana da kik na magance matsalolinmu na mata, kama daga matsala na rashin haihuwa da kuma matsalan fibroid, wato karin mahaifa wanda yake hana mata haihuwa, da kuma matsala na sanyi ko ma wace iri ce ta mata, da kuma sabon kik ɗinmu mai suna Tauraruwa wanda yake magance matsaloli na jinkirin aure na mata da na maza. Cibiyar mu ta Malam Ɗan Gana Herbal Medicine Center muna da ofisoshinmu a Najeriya, kama daga Kano, Kaduna da kuma birnin Zazzau.
Wannan cibiya ta ƙara faɗaɗa ayyukanta cikin ƙasar Ghana. Bayan babban ofishinmu da ke garin Accra, wannan cibiya ta ƙara buɗe babban ofishi da ke garin Kumasi da garin Kintampo da ke ƙasar Ghana, har da ma garin Koforidua. Inda an nemi mu a waɗannan wurare, za a same mu ta hanyar lambar wayar mu da ke wannan gurare masu albarka. Muna yi wa al'umma fatan alkhairi tare da sanar da ku cewa duk inda ba mu da ofishi, wannan cibiya muna iya aika saƙonnin magungunan mu a ko'ina kuke a faɗin duniya.
Cibiyar mu ta Malam Ɗan Gana Herbal Medicine Center muna tura magungunan mu a ko'ina kuke a faɗin duniya. Sannan cibiyar Ɗan Gana Herbal Medicine tana turo saƙonnin jinjina da godiya a gare ku. Sannan muna maraba da ku a koda yaushe.
An gane Islamic medicine santa ta karɓar magungunan Hausa.
Aisha.
A'a, Hussein.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Yala Safiya tana nan?
Wallahi ban sani ba, yanzu dai na zo.
Okay. To da Allah idan kin shiga ki mun sallama da ita mana.
To ba damuwa.
Waye? Come in. Wa alaikum salam.
Ya kwana sa.
Ina da ƙorafi.
Ƙorafi kuma? Mai sa dai lafiya.
Na gaya miki ba na so idan za ki gaishe ni sai kin durƙusa. Hmm? Da Allah ki daina.
To shikenan, insha Allah ran shi daɗe. Dama kilishi ne jiya na sa aka siyo ma, sai Malam Sule ya kawo maka baka nan.
Oh to. To. Nawa ne?
Ai na riga na biya su.
Ara mun kuɗin kika yi kenan.
Ai.
Ai babu aro tsakanina da kai, dakta. Na siyan maka ne saboda ka ji daɗi kuma ka ji farin ciki a ranka.
Jidda, gaskiya wannan kyautatawa da kike mun abin yana nema ya fara yawa.
Alhamdulillah, ai tun da dai har ka fahimci ɗawainiyar tana yawa, kuma duk abin da ya fiye yawa akwai manufa a gare shi.
Me kike nufi?
Sai an jima.
Duk mai rabo a duniya sai ya ga darasi.
Idan kyautata yayi yawa akwai dalili.
An ga akasi haushi da mai da martani ko babu ba'asi, sai masu nuna ƙi gaba ko sun haɗe ya tsintsiya.
Assalamu alaikum.
Na ga sun.
Safiya.
A'a. Indo. Sannu, zauna mana.
A'a, zo mu ɗan je.
Me?
Mu je.
Mu je ina?
Mu je ƙofar gida mana.
Yin me?
Mu je mana.
Ya mu je, mu je me?
Taso, taso, taso mu je.
Ya za ki zo min ganda ƙaiƙayi dinga ce min wai in zo, in zo mu je.
Ki taso mu je mana.
Ashe kina da gaskiya kuwa?
Taso ke dai mu je.
Wallahi ban yarda da ke ba ne.
Taso mu je.
Mutum yana cikin hutawarsa kawai a zo a ce wai ya zo.
Ni ne dai na sake dawowa. Na kasa gajiya da dukkanin abubuwan da suke faruwa. Ke ce kaɗai abin da zuciyata take buƙata.
Musin ne ya zo ku gaisa, kuma na ga ya kamata ku gaisa.
Musin, na gode sosai da wannan bayanin. Don Allah don Annabi, alfarmar da nake so a wajenka. Don girman Allah ka fita daga harkata, ka fita sabgata.
Me yasa zan fita a sabgarki bayan ke ce rayuwata?
Haba Safiya, ya kamata a ce kin yi tunani akan wannan abun. Shekara da shekaru bawan Allah nan yana ƙaunarki, kuma na san so na gaskiya yake miki.
Tabbas. Kuma zan iya yin komai domin na tabbatar mata da haka.
Kin gani ko? Irin zafin da kike ji lokacin da Umar Faruk ya baki, irin shi shi ma yake ji.
Nawa Musin ya baki ki shawo kaina?
Ai ban gane nawa ya bani in shawo kanki ba.
Me yasa kika dage akan sai na karɓi soyayyar shi?
Saboda hakan shine abin da ya dace. Kina buƙatar wanda yake son ki ne ba wanda kike son shi ba. Na tabbata ba lallai ki samu wanda zai so ki kamar yadda yake son ki ba. Shekara nawa yana bibiyar ki kina jin shi a ƙasa.
Dakta ma ya ce yana sona.
Wani dakta?
Dakta dai wanda yake min magani, Dakta Arab.
Tarkashi. To me kika ce mishi?
Nothing.
Soyayyar gaskiya yake miki kuwa?
Ya ce min ma shi da gaske yake aure na yake so yi da gaske.
Ke kuma menene ra'ayinki a kansa?
Ya dai ce min ya bani ɗan wasu kwanaki in je na yi tunani. Shi na ce ba zan yi shawara da ke. Ya kike gani?
Daga lokacin da ka gaya min cewa wannan abun ya faru, bai kamata a ce ka tsaya ka ci gaba da jinkiri ba.
Haka ne.
Ya kuka da ita? Ta karɓi soyayyar taka?
To ba zan ce eh ba, ba kuma zan ce a'a ba. Saboda wa'adin da na ɗauka mata har yanzu bai cika ba.
To amma kuma ai daga lokacin da ta gaya maka haka, ya kamata a ce ka fuskanci wani abu.
It's a bit complicated. Saboda kasan tana cikin waccan damuwar.
But what if she rejects you? Ba lallai ta ƙara sakan maka fuska ba.
Haka ne. Yanzu me shawara?
Good. Doctor, you can proceed directly. Tunda dai har wani yana ciki.
A'a, ka daina zanen ba ta san shi. Ni na sani ba ta san shi.
Rabu da ƙaddara.
Kaso 80 cikin auren da ake a wannan zamanin da farko babu soyayya a ciki. Wannan shine gaskiyar magana.
Matar mijinta, aminci da yarda. Matar mijinta, matar mijinta, matar mijinta, matar mijinta, matar mijinta.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya?
Alhamdulillah.
Yeah.
To ya gida?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Dama tun da ka ce za ka zo ka same ni, na ce to ban san ko lafiya, shi sa na ce maka ina shago.
Wato abin da ya kawo ni, na zo ne mu yi magana akan Safiya.
To ba dai jikin nata ba ne ko?
A ba jikin ba ne.
To ina fata dai ba wani laifin ta yi ba.
A ko ɗaya.
To alhamdulillah, ina jin ka.
Abin da ya kawo ni shine dama na zo ne in tambaya idan har babu wata magana da aka yi a kanta a ƙasa, to ina so a bani dama, ina son ta kuma ina so zan aure ta.
To ikon Allah. Alhamdulillah. Ka san an ce duk wanda ya ce yana son naka to ya gama maka komai a rayuwa. Gaskiya na ji daɗin wannan magana daga gare ka.
To ina ga in babu damuwa, ina so a bani dama sai na je na yi magana da su manyana, in ya so sai su zo, in turo su sai su zo sai a tsaida lokaci.
Gaskiya ne. To amma likita, ka san ita magana irin wannan ba ta buƙatar gaggawa. Saboda haka zan so kaɗan bani lokaci kaɗan. Insha Allahu rabbi zan maka magana da kaina akai.
Ba damuwa.
Eh, insha Allahu rabbi.
Na gode.
Eh.
Na gode.
Babu komai.
Yau.
Ni ne da godiya. To masha Allah.
Sai an jima. Yau, masha.
To a gaida gida.
To za su gida zai ci.
Masha Allah.
Yau.
Alamin Islamic Center kuje tabbas suke gaba.
Assalamu alaikum, sunana Aminu Suleiman, shugaban cibiyar Al-Amin Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Farida Abdullahi, ɗaya daga cikin ma'aikatan Al-Amin Islamic and Herbal Medicine.
Cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna bisa tsarin addinin Musulunci. Ina masu fama da matsalar masturbation, wato istimina'i, wasa da hannu don biyan buƙata, musamman masu fama da irin su rashin sha'awa, fitan farin ruwa, kankancewan gaba, saurin inzali, kai hatta tana kaiwa ga matsalar rashin haihuwa. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin masturbation, wato masturbation flush out. Wannan magani ana amfani da shi ne tsawon sati 2 kacal. Ina mutanen da suke fama da matsalar hepatitis, hepatitis B ne, A ne, C ne, in Allah ya yarda wannan cibiya ta tanadar maka ingantaccen maganin da za ka yi amfani da shi, za ka rabu da matsalar hepatitis. Ina mutane masu fama da ulcer, wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina mutane masu fama da diabetes, ku zo wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina mutane masu fama da matsalar jinnu, musamman mace, yawan mafarke-mafarke, ga yawan ɓacin rai, ba a mata komai ba za ka ji tana jin haushin mutum. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. In Allah ya yarda za ku rabu da matsalar jinnu. Ina masu fama da matsalar sanyi, wato infection, irin su fitan farin ruwa, rikicewar al'ada, ƙaiƙayin gaba, jin zafi lokacin mu'amala. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina masu fama da matsalar HIV, wasu na cewa cutar HIV ba ta da magani. Eh, ba ta da magani ne ga wanda ya yadda ba ta da magani, amma cutar HIV na da magani. Saboda haka wannan cibiya ta yi bincike cikin littattafan addinin Musulunci ta samo muku sahihin magani na HIV wanda za ka yi amfani da shi tsawon wata ɗaya. In Allah ya yarda za ka rabu da matsalar cutar HIV. Ina macen da take fama da matsalar infection, wato sanyi, rikicewar al'ada, fitan farin ruwa, ƙaiƙayin gaba, wata ma har da ƙuraje. Wannan cibiya ta tanadar miki maganin da za ki amfani da shi. Ina mutanen Libya, za ku iya samun mu a Tripoli ko Sabaha ko Misirata. Ina mutanen Cote d'Ivoire, za ku iya samun mu a Abidjan.
Ina mutanen Ghana? Za ku iya samun mu a Accra. Ina mutanen Kamaru? Za ku iya samun mu a Ngaoundéré.
Babban ofis ɗinmu yana nan a Na'ibawa, Zaria Road a Top Plaza opposite Taj Bank. A birnin Kebbi kuma Rafin Atiku Royal Plaza shago na namba 10. Ina mutanen Nijar? Za ku iya samun mu a Yamai, Maraɗi da kuma Agadas.
Wannan cibiya za ta aika maka saƙonka a duk inda kake a faɗin duniya.
Yaya kuka yi da ita?
Eh to, bata ce min eh ba kuma bata ce min a'a ba. Amma ga dukkan alamu akwai matsala fa.
Wace matsala kenan?
Likitan da yake bata magani yana son ta.
Na sani.
Ta yaya aka yi ka sani?
Lokacin da kika bani lambarsa, na je mun haɗu da shi mun yi magana. Shi ya tabbatar min da haka da bakinsa.
To, ni dai ta nemi shawara ta akan soyayyar ku duka kuku biyu. To ke yanzu me ya ra'ayinki a kansa?
A kan shi. Magana nake miki akan mutum biyu, Muhsin da Dakta.
Gaskiya kake karɓi soyayyar su gaba ɗaya.
Me yasa Aisha?
Safiya, kina buƙatar ki samu nutsuwa tukunna sai mu yi magana. A yanzu baki da wata nutsuwa ta zuciya da tunani. Ba lallai hukuncin da zaki yanke ya yi daidai da muradinki ba. Don haka mu bar wannan magana yanzu.
Idan kuma ɗaya daga cikin su ya min magana ba?
Ki saurare shi.
Me yasa zaki ce kar a so ni?
Ina so ne mu bi komai a hankali.
Idan aka samu jinkiri, ba sha ganin wancan zai iya ba mu matsala?
Zan yi iya bakin ƙoƙarina in ga baka samu matsala ba.
To dan Allah Aisha, ki duk yadda zaki domin ki ga ba a samu matsalar ba.
Baka da matsala da ni.
Shikenan, na gode sosai. Kuma ina so ki sani, idan har kika yi silan aurena da Safiya, to duk abin da ne miki a duniya ni ban faɗi ba.
Insha Allahu Safiya ba ta da wani miji a duniyan nan sai kai.
Haka nake son ji. Na gode.
Ni fa har yanzu bata gaya min komai ba.
To, ni ma dai bata ce min komai ba, kuma bata yi min magana ba. Amma dai dukansu yara biyu sun same ni a kasuwa.
To, yanzu me kake ganin shawara?
Kamar yadda na gaya miki sun same ni a kasuwa, amma dukansu ba wanda na bashi dama.
Ni ina ganin kaman idan har ta samu ɗaya a cikinsu, za ta samu sauƙin wannan matsalar da ta dame ta a baya.
Ni kuma kin ga ba haka nake nazari ba. Abin da na yi tunani shine idan har haka za ta faru, to ina tsoron kar a zo a fama mata gulandan abin da ya faru na baya.
To, haka ne. To, amma me zai hana mu nemi shawararta?
Neman shawarar nata yana da kyau, domin ya kamata mu kira ta sai mu ji meye ra'ayinta.
Gaskiya.
Tana ciki.
Tana ciki.
Aikinku ya yi kyau ƙwarai da gaske, kowannenku ya yi abin da aka saka shi yadda ya dace. Amma kowannenku lokaci ya yi da za ku ɓace gaba ɗayanku a daina ganin fuskokinku.
Lafiya? Wani abu ne ya faru?
Ƙwarai da gaske. Inna da ta fito a mazaunin mahaifiyar Umar Faruk, to an kusa a samun matsala a kanta. Don saboda haka, kowannenku za ka sallame shi, mu kuma za mu ci gaba da sauran aikin.
Shikenan, ba matsala.
Kar ka manta, sirri yana da matuƙar muhimmanci. Duk wanda ya tona mana sirri, to za mu ba shi matsala.
Ba za a samu matsala da mu ba.
Shikenan.
Salamu alaikum. Alhaji, an kammala wannan. Menene yanzu abu na gaba?